8_Record.
Annur, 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 hasken kairi. Annur, rayuwa na da tari na buri. Annur, kana da shi wani bai da shi, dai na gori. Annur, in dukiya ce ba kai bane na fari. Annur, mai cuta ka bari, mai fariya ka bari. Annur, kaso mai san.
Yan mata, daga ina zuwa ina?
Ka aike ni ne? Ko ka aike ni ne to za ka ce min daga ina?
Ban zata an sannan zai fito a bakin ki ba. Saboda ni masoyin ki ne. Dan ina son ki shi sa na tambaye ki daga ina zuwa ina.
So, ka aje maganar so a gefe. Ban san ka, ban san ka, ban san me san ka, ka rabu da ni. Ka gane?
Ba damuwa, kin ci albarkacin so.
Hello? Kana ina? To fito kan na zo sai mu je ko? Lokacin da ƙurewa. Haka to sai ka zo. Wa alaikum salam.
Hai, gaskiya Safuwan ka daɗe. Me ka tsaya yi ne haka?
Shiryawa mana. Ai sai da na ce maka ka zo mu je, ka ce a'a, bai kamata mu je ba a haka, ya kamata mu je mu shirya ne, mu yi wanka, mu sa kaya, sannan mu kama mu je.
Ok, saboda na ce mu je mu shirya shine baka daman ka je ka daɗe.
Ba fa zama na je na yi ba. Ba zama na je na yi ba. Ka san ne shiri na. Shiryawa na tsaya yi.
To amma me ya samu wancan motar? Na ga ka zo da wannan, ta samu matsala ne?
Ba ta samu matsala ba. Yadda ka san jiya aka kawo ta, so yau na fara hawanta. So kaga ban san matsalar ta ba, so bai kamata yin dogon tafiya da ita ba. Kar sai mun je tsakiyar daji ta mutu mana. Shi sa kawai na ce bari na ajiye ta ɗauko wani sabon ita, saboda wancan ko ta samu matsala mun san da za mu gyara ta.
Kai, gaskiya wallahi ka yi tunani. Musamman yanda miyagu suka yi yawa ɗin nan. Kar ya zo sai mun je daji. Muna cikin tafiya mota ta mutu mana, sai mun je daji yanzu yanzu kaga an fara maganan kuɗin fansa, a rinka cinikin mutum kamar dabba. Kuma ka san in suka kama mu, maganan gaskiya sun yi babban kamu, don na san Daddy ko nawa ne zai iya biya don a fanso ka. To amma ni fa?
Kai ka ta alamin da wani magana. To kai banda kai da abinka, ta yaya za a ce an kama mu kuma Daddy ya bada kuɗi na ni kaɗai? Ai ba zai yiwu ba. To ko ma dai a ce Daddy bai da kuɗin da zai bayar na fansan ka, ai na haɗa da nawa an so ka ko?
A'a, bar wannan maganan. Yanzu akwai kuɗin da masu fansan za su nema da har ba za a samu a wurin Daddy ba sai ka ƙara da naka?
To kai ba wannan ba. Ubangiji dai Allah ya kiyaye mu, ya kare mu, ya kai mu lafiya, ya mu lafiya, kawai shi da mu za mu ci.
Ya amin, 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 dan isar Annabi da Qur'ani.
Sallallahu alaihi wasallam. To ko kai ba. Yanzu bari mu zo mu je ko? Ya lokacin da ka dare mana hanya, ka san ƙauyen nan sai haka.
Insha Allah za mu je lafiya mu dawo lafiya, ba abin da zai faru.
To haka ake fata.
Annur, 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 ka riƙe mai son ka da zuciya guda ɗaya. Ka riƙe gaskiya, rayuwarka ba ka shan wuya. Ramin ƙarya ƙurarra a duniya. Annur, Annur, Annur.
My PA, ɗan ban wayan nan in kira Bala Usha.
Okay, sir.
Ya kamata a ce shi ma Ya dawo ai ko? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bala Usha.
Ya gajiya?
Daidai wallahi, ya kwana biyu?
Lafiya lau, ya lamura?
Wallahi alhamdulillah, gashi tunda na fara aikin ka baka gari.
Wallahi abubuwa sun yawa ne wallahi.
Kuma na so a ce ka ga best production ɗin da nake producing maka.
Eh, bai da matsala, na samu labari ayyuka suna tafiya yadda ya kamata.
Eh.
To insha Allah idan na dawo zo sai a saka date ɗin da za a yi launching ɗinsa.
Ka ji aikin hankali, to na gode sosai wallahi. Ba damuwa. Eh, na gode, sai mi waya.
Yawa.
Bari in kira Superstar.
Okay.
Hello? Superstar. Eh, alhamdulillah, alhamdulillah. Ya magana aikin nan ne? Amma ya kamata ce ka hata min shi saboda next week zan yi amfani da shi. Eh, don girman Allah kaman ƙoƙari. Ba na so ka yi disappointing ɗina. To shikenan, ba matsala. Sai mi waya. My PA, riƙe haka, mu je daga location ɗin na ko?
Okay, sir.
Kai, Safwan, tun ɗazun ka ce mu ijiye mota, muna ta tafiya, ka ce nan nan ne, har yanzu ba mu kai wurin ba ne? Anya ma ka san wurin nan kuwa?
Ya ka ce na san wurin mana, na san wurin da malamin. Kawai dai na je ga ƙauyen ya canza mu ne saboda yanzu na kwana biyu gaskiya ba shiga ƙauyen ba. So abubuwa sun canza, ban gane wurin da kyau da sauri wallahi.
To amma motar mu da muka bari a can, kana tunanin ba abin da zai same ta?
Ba abin da ya samu mota mana, ya samu ta bayan motar na ga na kulle shi.
To ai ni nike ganin dama mun hauro da abun mu wallahi.
To magana kake da Allah. To kan ma ta muka iya hawo saman nan, balle kuma ce za mu hawo da mota.
To kuma haka ne.
Da Allah mu je mu abin da ke gaban mu, san ƙara gaba nan kaɗan wani tsawon nan kila mu gan shi.
Ok, to ba damuwa, mu je mu duba.
Yawwa, ka ga shi can?
Eh, lallai na gan shi. To amma shi ɗin waye?
Wancan?
Eh.
Annur kenan.
Annur.
Tabbas Annur. Tare muka taso tun muna yara. Tare muka karatu. Tare muka yi komai da komai har zuwa girma. Allah ya masa baiwa, sannan mutum ne mai matuƙar ƙoƙari a karatu, sannan kuma ga baiwa ta waƙa. Annur ina da tabbacin shi ne kaɗai mawaƙin da zai iya wanda ya ji waƙa da ba ma ita kaɗai ba, duk kowane wanda ya saurara sai ya yaba, saboda Allah ya masa baiwa da hazaƙa da fasaha, sannan kuma ya iya sarrafa harshensa.
Ko?
Sosai kuwa.
In dai haka ne kuwa, kayan mu ya tsinke gindin kaba.
Eh, haka ne, kayan mu ya tsinke gindin kaba, amma ba kai mamakin zaman shi a ƙauye ba?
Kai, wallahi tallahi, kuma ina zucincin mata wannan tambayan fa. To amma bayan ya samu karatu mai tsawo haka, meye ya ja hankalin shi ya baro cikin gari ya dawo ƙauye da zama?
Wannan labari ne mai tsawo gaskiya.
To, ina jin ka.
A ban ta mantawa, wata rana muna yara, muna makaranta, muna fira muna yarinta. Sai ni na ce,
Haske Rabbi sanya
Gaskiya sai mai ta ɗauke mu, gaskiya ni na gaji.
Ka zo mu wuce, mun kusa ƙarasawa gida ai.
Ban ƙata ko ina ma ba.
Ka tashi mu wuce, Safwan.
Ni fa ya ce ma ban ta ko ina ba sai mu ta ɗauke mu a makaranta.
Shi kenan. Idan na zauna ina tunani.
Dan Allah ka mishi, ina jira wata ɗauke mu wuce gida.
To ainihin baka san wani abu ba, Safwan. Ni inda ra'ayina aka ba a barni a can ƙauye in ci gaba da waƙoƙina ina jin daɗi na, amma nan kawai dan dai mummy ta matsa ne sai na zauna na yi karatu, amma ni inda ta Safwan, Safwan, ka tsaya mana.
A'a, oyoyo, oyoyo. Lafiya lau. Yaya na fushi?
Mama, ba ke ce tun ɗazu ba ki zo kin ɗauke mu ba.
To, wayan abun gan ya faɗa, makullin ya faɗa bayan durowa ne. Sai yanzu ma nake ganin shi. Ku yi haƙuri. Ina fatan dai Annur bai yi fushi ba.
A'a wallahi ban fushi ba, Safwan nake ta fushi tun ɗazu.
Ya haƙuri. Haba mana yaro na, yaro na na kai na. Ya haƙuri, Allah ya muku albarka. Ku je ku ci abinci, ku yi wanka sai ku huta. Ko? To waya mu je ɗaki.
Ka san me in mun gama makaranta?
A'a.
Ina so in zama shahararren ɗan kasuwa kamar Daddy. Kai kuma fa?
Ni ma ka san me nake so in zama? So nake idan na koma ƙauye in ci gaba da noma, sannan in ci gaba da waƙoƙina, sai in saya wa mama mota da gidaje.
A'a Nur, ka zauna wa a nan mu yi aiki tare.
A'a, ni na fi son koma ƙauye in zauna a can, abuna ya fi min daɗi.
Ina nan ina neman ku. Ku zo ku ci abinci, na gama abinci ban gan ku ba tuntuni. Kuna nan kuna firan menene?
Wallahi muna firan duniya ne.
To, firan duniya kuma? To Ubangiji Allah ya cika mu kowa burinsa. Allah ya muku albarka. To ku tashi mu je ku ci abinci.
Ana cikin hakan ne sai Allah ya mun rasuwa. Wannan dalilin ne sanadiyar dawo wasu ƙauye, domin Daddy ba shi da lokaci, sannan kuma shi kan kanshi Annur yana kasancewa a cikin kewa saboda da kaɗaici, ba momi sannan kuma ba Daddy. To sai ya yi amfani da wannan daman ya shiga da ƙorafinsa wurin Daddy. Sai Daddy ya karɓi ƙorafinsa ya ce to shi kenan ba matsala, ya je ƙauye ya koma da zama. Duk da Annur ya dawo ƙauye, duk wani motsinsa idanuwan Daddy na kansa, saboda Daddy na matuƙar ƙaunar mu da shi gabaki ɗaya.
Allah sarki. Ha.
Ba ka gani wannan ba kaɗan daga cikin shaƙuwar mu.
Okay.
Annuri! Annur!
Sarki, ga yanan zuwa da gudun shi wallahi.
Ai na gaya maka akwai shaƙuwa mai ƙarfi a tsakaninmu.
Sarki.
Annur hasken kai.
Safwan, barka da zuwa, barka da zuwa, barka da zuwa. Ya Abba? Kai, inda ashe zakara nan, jin da ka zama babban mutum abinka. Bari in kawo maka ruwa ko kuma mu je gida, mu je gida in samu mu baka abinci ka ci.
Tsaya ka ji abin da ka kawo mana.
Na san ka daɗe baka ci abincin Umma ba. Tana nan gida yanzu haka ta gama abincin rana.
Ba shi kawo wani ba, za ka ji abin da zo da shi.
Na san abin da ya kawo ka, kewana ne ya kawo ka, Safwan.
To ai ka tsaya ka ji abin da zo da shi.
Na san to menene yari? Na san cewa ba za ka iya rayuwa babu.
Birni za mu je.
Birni kuma?
Eh, birni za mu je.
Kai ma ka san cewa ba zan je birni ba, Safwan.
Eh, na san ba ka son zuwa birni, amma akwai dalili ne da yasa nake so ka je birni ne.
Birni kuma?
Ka san cewa ba na so in bar ummata a garin nan.
Ka gane, kaka damu. Ba wai za mu daɗe ba ne. In ba ta sani ma yanzu yanzu za mu je, yanzu yanzu za mu dawo. Wani abu za ka ɗan kaɗan fa.
Yanzu wai dama ba kewa ta kaji ba ka zo wuri na, Safwan?
Ai har da kewan, har da kewan, amma dai ina so ne kaɗan wani aiki ne kaɗan. Ka gane, kaka damu, ba wani aiki ba ne mai wahala. Duk yau za mu dawo fa.
Ni menene wanda zan yi da mutanen birni ba za su iya ba, Safwan?
Kaka damu, ka san kowa da irin baiwarsa. Ni dai akwai abin da so ka mun ne, kuma na tabbatar kai kaɗai za ka yi wannan abu.
Menene wannan sa?
Idan mun je za ka gane. Ba kai da ni ba ne? Ai tun muna yara kai ka sani duk abin da kana ɗauko ba ba ne wanda zai cutar da kai, saboda ina son ka. Kuma kai ma kana so na, ko ba kana ba ne? To kawai ka bi ni mu je birni, za ka yi wani abu ne.
Yanzu dai ina zuwa. Kama bari mun gaisa da abokinka ba. Ya gajiya?
To ai ni na ga yanayin shakuwan naku ne, abun ya ma wuce misali, shi yasa kuka ga kawai ina bin ku da ido.
Yanzu dai Safwan. Menene?
Waƙa za ka mun.
Waƙa kuma?
Eh, waƙa.
Ta ya zan maka waƙa bayan ka san mawaƙan birnin nan ba mu, ta ya zan iya shiga cikin mawaƙan birni in je in yi waƙa a haka?
Ni matsala kai kenan, ka cika tsoro wallahi tallahi. Wannan abin da za mu je mu yi waƙa ne za ka yi mun. To kai zuwa gama cewa in za a yi waƙa sai an fito kowa gani mutum na waƙa.
A ina kake so a yi?
Ai yanzu nan waƙa a cikin studio ake zuwa yi waƙa ai. Za mu je daga ni sai kai sai producer, sai kai recording, sai a gyara a cire maka muryarka a baka. Babu ma wanda ga san ka shigo birni. Za mu je da kai a mota, in ka gama in ɗauko ka a mota an kawo ka, ba ma wanda ya san ka shigo birni.
To kai Safwan, kai da na baka son waƙa fa. Gaba ɗaya a rayuwarka baka son waƙa. Me kuma ya kai ka kake so kuma ni ka kai ni sai na yi wata waƙa?
Ka gane, ni akwai dalilin sa ke so kan waƙa nan ne. Saboda yin waƙan nan shi zai ƙwace rayuwana.
To yanzu dai mu je gidan sai kai wa Umma bayani.
Ya ka ce kuma je Umma ne, ka san ka kai ne zama ka je gida a daidai wannan lokacin Umma ba ta bai kauce ba. Ni kuma ban so a ce ka je gidan nan kuma Umma ta san cewa ga abin da na zo yi. Ka san cewa shekara nawa ba zo ƙauyen nan ba. To yanzu kawai sai ne ce Umma na zo ɗaukan ka, ka je ka mu waƙa, ta bari ne? In ma ta bari ai sai ta can kwana. Kuma ni ba zan kwana ba.
Kwanan ne ba za ka yi ba.
Ba zan kwana ba ne, abun ne ana buƙatar cikin gaggawa. Yanzu kuma na je
Ka ce da yau zan dawo.
Ba za mu dare ba, muna zuwa minti 10 yau. Haba, kai ne masan ka ne magana waƙa ne minti nawa ne? Ai na yi da kai ne isa.
Safwan kenan. To yayi, yanzu dai gaskiya ba zan tafi haka ba sai na sanar da ita.
Ni ban so ga ma Umma komai fa.
Eh, ka gane? Zan dai ce mata ina dan zuwa, zan je anguwa saboda kar ta ga ban dawo gida na daɗe ban dawo ba.
Kai Annabi mu da za mu je abu yanzu mu dawo sai ka ga ma Umma.
Ka gane, mu bar shi tunda ya nuna bari ya je wannan magana, a ba shi dama.
Kai ba ka san halin Umma ba ne. Umma za ta kawo wani abu ne zai sa ba zai je ba.
Ai ba zai gaya mata ga abin da zai je.
Annabi ne ba zai ce za ka ce zai ga Umma ba?
Ya ce anguwa Zai ce
Na gaya maka anguwa zan ce mata zan raka Abu abokina ko?
Shine.
Kar ka damu.
Za ta amince.
Ko dan kewanka zan jima ba dole in bi kan maka wannan aikin ba.
Haba. To daga dan Allah yanzu yanzu nan.
Yanzu zan dawo yanzu nan.
Dan Allah yanzu yanzu nan fa.
Ku jira ni a nan kawai. Ina zuwa.
Sauri dan Allah da na ba.
Ku jira, ku tsaya fa.
A ba damuwa, ba damuwa, je ka.
Ka ga mu fa. To kai ba san halin shi ba ne, zai ga mu Umma.
A ba zai gaya mata ba, ai ya fahimci damuwan da kake ciki.
Kai na baba ya ga mu ba kuma ba. Wai har yanzu bai dawo ba ni ka inda ni tsoro ka baje ga Umma maganar nan fa shi zuwa.
Ba zai gaya mata.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum dan halak, to ka ma gan shi.
Mu je ko?
Na ya magana mu je. Kai da na ce ma yanzu za mu je mu dawo kuma shine za ka je ka canza kaya?
Kar ka damu. Wani abu ne ya faru. Shi yasa har ka ga na canza kaya.
To wani abu ya faru kuma me wannan?
Ba Umma fa bata sani ba fa. Kaka yi tunanin wani kace mata zan je anguwa ne, so a hanya ta ce wani abu ta faru. Ba wai wani matsala ba. Ya riga ya wuce, ba komai, mu je dai kawai.
Me ya faru anya baka ga mana?
Ah, ba wani abu ba ne, dan akasi ne aka samu, amma komai yayi daidai, mu je dai kawai, kaka damu. Ba lokaci tun da ka ce.
Ba damuwa, mu
To mu je.
To mu je.
Annu annu.
Annur, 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 hasken kairi Annur, rayuwa na da tari na buri Annur, kana da shi wani bai da shi dai na gori Annur, in Ce ba kai ba ne na fari. Mai cuta ka bari, mai fariya ka bari. Kaso mai san ka da zuciya guda ɗaya. Ka riƙe gaskiya, rayuwar ka ba ka shan wuya. Ramin ƙarya ƙurarra a duniya.